Wannan parsley, bil Arabiya bakdunus. Na farko, duk mace wanda take fama da ciwon kafa da baya da gwiwa wanda cutan uric acid yake haifar da shi, in ta sha na yau, gobe, jibi, in Allah ya yarda, in ta kiyaye abin da aka hana ta na ci, za ta warke. Na biyu, duk mace wanda ta samu matsala na cuta na mara, lokacin da ta zo fitsari tana jin zafi, fitsarinta na canza kala, sannan tana samun ciwon kai, tana samun tashin zuciya. In ya kike da ita ta kai shekara 14 ko 13 tana fitsari kwance, ko kuma mata aure ko budurwa, in ta shiga bayan gida ta zo fitsari tana jin zafi, sannan kuma fitsarin yana fita har da kala kaman ja, tana cewa rana ne, sannan kuma ba ta iya riƙe fitsari, tana fitsari yanzu in an jima za ta koma. Wannan duka alama ne na UTI, urinary tract infection. Wannan ciwo kuma mafi yawan 'ya'yanmu sun fi ɗauko shi daga banɗakin makaranti da islamiyya. To idan 'yarki tana fama da wannan, sai ki ɗauki wannan ganye na bakdunus wadda ake ce masa parsley. Duk wasu jihohi a Najeriya, tun daga jihar Kaduna har ki je jihar Maiduguri da Yola da Adamawa, da izinin Allah duk tsadar da za su miki na ₦100 ya isa ki dafa ma 'ya'yanki guda biyar ko guda bakwai su yi amfani da shi. Saboda Allah ya masa albarka, duk tsadar da za a miki na ₦100 ya ishe ki. Tunda a Najeriya dai Maiduguri yana daga cikin jihar da yanzu ba inda ya kai shi tsadar rayuwa, sakamakon yaƙin da ake da kuma NGO da suka je. Da yanzu a Maiduguri rayuwar da suke fama da shi na tsada, muna musu addu'a Allah ya kawo musu sauƙi, Allah ya sauƙaƙa rikici da tashin hankali da tsadar rayuwa. To a Maiduguri ma in kika sayi na ₦100, da izinin Allah za ki dafa ke da iyalanki ku yi amfani da shi. Ashe kuwa a Jos inda ake fitowa da shi na ₦100 za ki iya sha da ke da iyalanki na kwana 1 da kwana 2 kenan. Da wannan parsley an gano cewa yawan shansa hatta ƙiba da mace take da shi ma yana rage ƙiba. Sannan kuma parsley yana maganin ciwon da yake damun mutane na ciwon kafa wanda ake ce masa uric acid, kuma yana maganin UTI. Sannan shi kansa parsley, in mace tana yawan tafasa shi tana sha, in tana da hawan jini, tana da diabetes, yana samun sauƙi da izinin Allah. Sannan mafi girman abin da suka ce, yana da manyan sinadarai, akwai vitamin A, akwai vitamin E, akwai vitamin K. Suka ce to tunda akwai vitamin K, in kina da matsalan calcium kina shan sa, wannan matsalar da kike da shi na calcium, insha Allah ta'ala za ki samu sauƙi. Sai dai ki sha shi with limit, ki sha shi da ka'ida. In kika mai da shi ruwan sha, to za ki ji kuma kina rama, domin shi yana da ƙarfi sosai a jiki wajen rage kitse da cire cututtuka waɗanda suke cikin jini. Shi yasa aka ce in kika fara shan sa na sati ɗaya sai ki daina, sai bayan sati ki ci gaba da sha. Amma yaran da suke fama da waɗannan ciwo na fitsarin kwance, za ki iya ba su kamar na kwana 10. To shi yana buƙatan a haɗa shi da wani abu. Aka ce eh, akwai dalilin da ake haɗa shi, domin shi tunda yana da sinadarai na antioxidant, aka ce to hatsarinsa shine mace mai ciki in ta sha zai iya zubar mata da ciki. Saboda haka parsley mata mai ciki ba za ta sha ba, mata mai shayarwa ba za ta sha ba. Shi aka ce to kuma matan da al'adanta yake zuwa, samu budurwa ta yi sati 2, ta yi al'adanta ya wuce da sati ta 2, wata 3 ma ba ta al'ada, kuma ba ciki take da shi ba, budurwa ne. Aka samu mata aure ba ciki, al'ada ya ɗauke mata. Idan kika samu wannan ganyen parsley, kamar yadda kika ga wannan ganye, kika same shi, kika samu ɗanyen citta guda ɗaya, kika kankare shi, kika haɗa da wannan, kika dafa, da safe kafin ki karya ki sha, da rana ki sha. Suka ce duk dakatawar da cutar da jinin al'ada yi, in sanadin ciwo ne, kina shan sa na kwana 2, da izinin Allah da ki samu sauƙi. So biyu a rana. Amma mace mai ciki ba ta sha.